Ya Ubangijin rahama.
To murza, murza haka.
Abin da ya kware mu.
A ci gaba da wayar da kan al'umma akan cutar mashako, wato coronavirus, a jihar, ƙungiyar wayar da kai akan shugabanci na gari, zaman lafiya da ci gaban al'umma, a ranar Alhamis ɗin nan ta ziyarci ƙaramar hukumar Kaita domin bayar da gudunmuwarta wajen wayar da kan al'umma ta yadda za a daƙile yaduwar cutar a yankin, musamman ganin cewa tana maƙwabtaka da ƙasar Nijar. A yayin da ƙungiyar ta isa ƙaramar hukumar Kaitan, ta kuma fara ne da sakatariyar ƙaramar hukumar, inda wakilin shugaban riko na ƙaramar hukumar ya tarbe su a madadin shugaban riƙon, kuma shugaban ƙungiyar Abdullahi Aliyu ya bayyana dalilin zuwansu.
Wannan annoba da ta addabi a wannan yanki namu na duniya gaba ɗaya, kuma Najeriya ba daban bace ba. Saboda haka muka ga cewa a matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta wadda ta yi imani da ci gaba na jihar Katsina, zaman lafiya da ci gaban al'umma, ya zama mana tilas mu ma mu sa hannu wajen ba da gudunmuwa da tabbatar da cewa mun haɗa kai da ƙawahu da gwiwa don tabbatar da cewa ba mu ba da kafa ba cikin yardar Allah wajen ganin cewa wannan cuta ta samu gindin zama a wannan jiha ta mai albarka ta Katsina.
Hassan Mamman shine darakta da ke kula da sashen ruwa da tsafta, ya kuma nuna jin daɗinsa tare da yin ƙarin haske akan ƙoƙarin da ƙaramar hukumar take yi wajen ganin ta daƙile yaɗuwar cutar a yankin nasu.
Duk ward ward akwai malaman tsafta wanda su ma can suna shiga lungu da saƙo su faɗakar da mutane, su wayan masu da kai dangane da wannan cuta, wanda shine dama ƙashin bayan aikin tsafta. Mutane su san meye matsalar da za su iya shiga idan sun aikata wani abu ko sun ƙi aikata wani abu dangane da rayuwarsu.
Bayan barin sakatariyar ƙaramar hukumar ne ƙungiyar ta samu rakiyar daraktan ruwa da tsaftar zuwa gidan hakimin yankin kuma Sulluɓan Katsina, Abdulkarim Kabir, domin neman tabarraki tare da yardarsa domin zuwa wasu ƙauyuka da ke a gundumarsa, inda kuma sarkin Sullubawan ya yaba da ƙoƙarin ƙungiyar tare da ba su tabbacin goyon bayansa domin wayar da kan al'umma.
Kuma cikin ikon da Allah ya bani, zan ba ku cikakken goyon baya don ganin an ci gaba da taimaka ma al'umma, an wayar da su yadda za su kare kansu daga kamuwa daga wannan annoba wadda Allah ya kawo.
Ƙauyukan da Jakadiya Rediyo da Talabijin ta ziyarta domin ganewa idanta aikin wayar da kan da ƙungiyar take yi sun hada da Gande da Dabawa, inda kuma muka ga yadda ake nuna wa al'ummomin yadda ake wanke hannu da kuma yadda ake sanya takunkumin baki da hanci. Kuma mun ji ta bakin Hasu, ɗaya daga cikin mutanen yankin, domin jin abin da ta koya.
Idan Allah ya taimake mu aka haihu, aka zo aka kira ni, aka ce taho ungozoma an haihu. In wanke hannuna tas, in je in gyara jariri. In na gyara jariri kuma na komo gida, kuma in zo hayya yau kuma in wanke hannuna tas, in wanke hannuna da sabili, tunda sabili ba ya gauce mu.
Duk a cikin wannan ziyarar mun gano waɗansu mutane da suka hada da Jamilu da Abubakar da suka dawo daga Abuja a ranakun Lahadi da Litinin, wato 5 da 6 ga watan Afrilun 2020 da muke ciki. Kuma sun nuna cewar ba su san da cewar mutum yana keɓe kansa ne ba idan ya dawo, don kar ya yada wasu cutar idan yana ɗauke da ita.
A ni kawai dawowa da ne dama don in kare kaina ne kawai yasa na dawo, saboda in ina can, can ta yawa da nan ƙauye.
Kaga kamar irin wannan matakin wanda aka ɗauka da yanzu, ba za mu ce an makara ba. Da Allah ya sanya a ce an ba mu wannan shawara kamar irin wannan, babu yadda za ni in na zo in dinga cewar gashi gashi. Idan da akwai irin waɗannan hanyoyin da mun bi.
Ganin irin illar da irin hakan zai iya haifarwa, musamman a yankunan karkara, ya sa ƙungiyar take bayyana wa dukkanin al'ummomi da ta ziyarta cewar su yi saurin kai rahoto ga jami'an kiwon lafiya tare da hana duk wanda ya dawo shiga cikinsu har sai an tabbatar da lafiyarsa, kamar yadda shugaban kwamitin wayar da kai akan cutar mashakon na ƙungiyar, Sa'idu Ibrahim, ya bayyana.
Ba ta aka yi ba ku ai mai dariya ko na abu, a'a, cuɗanya da shi, ya haƙuri ya zanna inda yake gidan shi, a dakatar da shi. Amma wa ku fara gaya mashi kai ya je gidan shi sai ya sanar da wa'annan. Kar ya shiga gidan shi, don Allah ya fara sanar da wa'annan, ya fara sanar da ma'aikatan lafiya na nan wurin.
Irin wannan namijin ƙoƙari da ƙungiyar ke yi na da matuƙar muhimmanci ga al'umma, wanda kuma akwai buƙatar sauran ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane su ma su bullo da wani tsari Domin wayar da kan al'ummar jihar ta yadda za a magance yaduwar wannan annoba ta cutar coronavirus. Murtala Sani Malumfashi, Jakadiya TV.